Shugaba Tinubu ya sha alwashin ɗaukar mataki kan waɗanda suka hallaka Sarkin Gobir. Ambaliyar ruwa ta kashe mutum 114 ta kuma shafi 110 a Sudan. Gwamnatin Borno ta rufe wasu makabartun Musulmai da na Kiristoci a jihar. Ahmed Aliyu ya ce kisan Sarkin Gobir rashin imani ne da rashin tausayi. Atiku ya ce Tinubu na neman mallakawa kansa Najeriya. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da kuma sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraren labaran tare da ni Hashimu Muhammad Gabukka. Shugaban tarayyar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi Allah wadai da kisan da aka yi wa Sarki Gobir na Gatawa Alhaji Isa Bawa. Kazalika shugaban ya yi ta'aziyya ga iyalin sarkin, wanda hakan ke kunce ta cikin wata sanarwa da ya fitar ta hannun mai taimaka masa kan yada labaru. Sanarwar ta ce shugaba Bola Tinubu ya yi Allah wadai da abubuwan da suka faru waɗanda suka kai ga kisan sarkin Alhaji Isa Bawa. Shugaba Tinubu ya kuma bayyana cewa wajibi ne a hukunta waɗanda ke da hannu a cikin lamarin na rashi ya kamata. To a nan kuma gwamnatin mulkin sojan Sudan ta sanar da cewa akalla mutum 114 ne suka mutu, yayin da wasu 281 suka jikkata sakamakon mamakon ruwan sama da kuma ambaliyar ruwa da suka shafi yankuna 47 a jihohi 10 daga cikin 18 na ƙasar. Ma'aikatar lafiya ta Sudan ta faɗa a jiya Laraba cewa jimillar adadin mutanen da lamari ya shafa ya kai 110,278. Ma'aikatar ta kuma yi gargaɗin ɓarkewar cututtuka a sassan ƙasar, inda mutum 556 suka mutu da cutar kwalara. Sudan dai na fuskantar bala'o'in muhalli lokacin damuna a watan Agusta da Satumba na kowace shekara, saboda yaƙin basasa da ya kai ga lalata ababen more rayuwa da kuma shafar ayyukan hukumomin ƙasar. Sai dai lamari ya fi muni a bana saboda yaƙin basasa da ya kai ga lalata ababen more rayuwa da kuma shafar ayyukan hukumomin ƙasar. Gwamnatin jihar Borno ta bayyana rufe wasu makabartun Musulmi da tsohuwar makabartar Kiristoci ta GRA a Maiduguri, babban birnin jihar. Gwamnatin ta ce umarnin rufewar zai fara aiki daga ranar Lahadi 1 ga watan Satumba shekarar 2024. Babban sakatare na ma'aikatar harkokin addini Muhammad Lawan Abubakar ne shine wanda ya bayyana hakan a wata sanarwar da ya fitar a jiya Laraba. A cewar babban sakataren, an yanke hukuncin ne saboda cunkoson makabartu da kuma illar lafiya ga al'umma. Ya bayyana cewa gwamnatin jihar ta shirya wa al'ummar musulmai amfani da makabartar Dolari da ke kan titin Bima, yayin da al'ummar Kirista za su yi amfani da makabartar Kiristoci mafi girma da ke kan titin Baga, Maiduguri. Gwamnatin jihar Borno ta ƙuduri aniyar ganin an buɗe wasu wuraren binne gawarwakin garin kamar yadda gwamnatin jihar ta tsara. Gwamnatin na tabbatarwa mutanen jihar cewa za a yi isassun tsare-tsare cikin ƙanƙanin lokaci da kuma dogon lokaci don magance duk wata matsala, in ji shi. A halin da ake ciki, ma'aikatar kula da harkokin addini ta sayi motoci shida domin taimakawa jama'a a wajen kai gawarwakin zuwa makabartar da aka tanada. To daga jihar Sokoto, gwamnan jihar Sokoton Ahmed Aliyu ya mika ta'aziyarsa kan rasuwar hakimin Gatawa Alhaji Isa Muhammad Bawa, wanda ya rasu a hannun masu garkuwa da mutane. A saƙon jajen gwamnan ya ce yana mika saƙon jajensa zuwa ga iyalan marigayin da mutanen Sabon Birni da dukkan mutanen jihar. Ciki wata sanarwa da sakataren watsa labaransa Abubakar Bawa ya fitar, Aliyu ya ce gwamnatinsa ba za ta huta ba har sai an kawo ƙarshen ayyukan 'yan bindiga a jihar. Gwamna Aliyu ya bayyana kisan a matsayin rashin tausayi da dabbanci wanda dole a yi Allah wadai da shi. Sanarwar ta bayyana mamacin a matsayin mai gaskiya da amana da son zaman lafiya wanda ya sadaukar da rayuwarsa wajen aiki ga al'umma. Dr. Aliyu ya yi kira ga jami'an tsaro Dr. Aliyu ya yi kira ga jami'an tsaro a jihar da su ƙara ƙoƙari a kan waɗanda suke yi domin tabbatar da tsaro a jihar, sannan su yi duk mai yiwuwa wajen tabbatar da cewa an kama waɗanda suka kashe hakimin domin su fuskanci hukunci. A ƙarshe kuma, tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar Ya zargi shugaba Bola Tinubu da cewa yana neman mayar da Najeriya mallakinsa. Atiku, ɗan takarar jam'iyyar PDP a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2023, ya inkirarin cewa Tinubu yana jinginar da makoman matasan Najeriya ga kansa da iyalinsa da kuma abokansa na kusa. Atiku ya bayyana hakan ne a wata sanarwa da mai bashi shawara kan harkokin yaɗa labarai Paul Ibe ya bayar a jiya Laraba 21 ga watan Agusta, da ya bayyana damuwarsa da cewa ko bayan Tinubu ya bar mulki, zai yi wahala a warware abubuwan da ya kafe tare da kuma magance waɗannan matsalolin. Atiku ya yi misali da yadda Tinubu ke cuɗanya harkokin kasuwancinsa a gwamnati a Legas da kuma yunƙurinsa na cusa harkokin kasuwancinsa a yanzu a cikin gwamnatin tarayya. Atiku ya ce sanarwar na yi matuƙar mamaki da gano cewa kamfanin man fetur na Najeriya NNPC ya sanya ayyukansa na sayar da kayayyaki a ƙarƙashin kulawar OBH, wani kamfani da Oando ke da kashi 49 cikin 100. Oando fa yana ƙarƙashin jagorancin Wale Tinubu, ƙannin shugaba Tinubu, in ji sanarwar. Atiku ya bayyana baƙin cikinsa kan yadda wasu kamfanoni da ke da kusanci da Tinubu suka mamaye kamfanin NNPC ba bisa ƙa'ida ba. A wani saƙon da ya wallafa a shafinsa na X a ranar Litinin, Atiku ya soki gwamnatin Tinubu kan cire tallafin man fetur, wanda shine tushen halin da 'yan Najeriya ke ciki. Ƙarshen labarun duniyar kenan. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Fara'a TV, musamman Nura Muhammad da ya taimaka wajen fassara labarun, Hashimu Muhammad Gabuka sunana da na karanto nake muku fatan alkhairi.